Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na dafa'i, laƙani ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da yake neman kariya, yake neman dafa'i daga kowane irin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada. To ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai kiyaye ka kowane irin sharri. Haka zalika duk mace da kike neman kariya, kike neman dafa'i daga kowane irin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrin dukkan wani abun halitta, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada. To duk wanda yake so Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, to ya yi amfani da wannan sirrin, zai samu kariya, zai samu garkuwa daga kowane irin sharri bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na dafa'i, laƙani ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mutum bai yi shi ba. Duk wanda yake so Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrin dukkan wani abun halitta, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada. To mutum ya yi amfani da wannan sirrin zai samu kariya, zai samu garkuwa babba da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na dafa'i, laƙani ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji ko mace da mutum yake so Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada. Duk wanda yake so Allah ya kiyaye shi, to ya yi amfani da wannan sirrin, zai samu kariya, zai samu babbar garkuwa daga kowane irin sharri insha Allahu ta'ala. In ma akwai wasu mahassada, wasu maƙiya da suka saka ka a gaba, kai ta buga musu wannan sirrin ka sha mamaki. In ma akwai wasu maƙiya, wasu mahassada da suka saki a gaba, ki ta buga wannan sirrin ki sha mamaki insha Allahu ta'ala. Domin wannan dafa'i ne mujarrabi mai ƙarfin gaske sai in mutum bai yi shi ba. To shi wannan sirri na dafa'i yanda ake amfani da shi shine, idan namiji kana so za ka yi don Allah ya kiyaye ka kowane irin sharri, ko kuma mace ne kike so za ki yi don Allah ya kiyaye ki kowane irin sharri. To ana yin sa ne idan an yi sallar asubahi, shi namiji a masallaci zai yi, mace kuma a gida za ki yi. To idan ka yi sallar asubahi a masallaci, bayan an yi sallama an idar da sallah, sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka yi wuridin wa ufawwidu amriya ilallah innallaha basirun bil ibad 1111. Ke ma mace idan kin yi sallar asuba a ɗakin ki, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki yi wuridin wa ufawwidu amriya ilallah innallaha basirun bil ibad 1111. Ana yin sa da asuba, ana yin sa bayan sallar asubahi, ana yin sa bayan sallar magrib. Idan an yi sallar magariba sai mutum ya yi shi nan ma 1111. Duk wanda zai yi shi ko mace ko namiji sai ya yi da niyyar Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada. Kuma wannan dafa'in ko mutum ba zai iya yi da kansa ba, mutum kana da damar da za ka iya sawa a maka.
To in sha Allahu duk wanda zai neme ka da sharri, in sha Allahu ba dai mutum ba sai dai Allah. In sha Allahu to ana yin sa ne kullum tsawon kwana 11, amma kada mutum ya yi fashi. Yauwa to a rana ta 12 mutum ana so dai ya samo kaman kaji ko zakaru ko zabi, sai mutum ya zo sai ya yanka, sai ya sadaka don neman biyan buƙata. To wallahi mutum zai samu babbar garkuwa, babbar kariya daga kowane irin sharri, daga sharrin mutum, aljan, dare, rana, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, mutum zai samu kariya in sha Allah. 'Yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu. Wayanda suke neman kariya maza da mata duka, Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah Ubangiji ya kare mu, ya mana hijabi daga kowane irin sharri in sha Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, samun mijin aure, harkar kasuwanci da dai sauran abubuwa in sha Allah duka indai har an tuntuɓe mu. In sha Allah mu kuma muna ba da taimako, kuma muna in kamar mutum zai yi aure ko zai yi kasuwanci duka muna yi wa mutum istihara don neman dace in sha Allahu da yin nasara in Allah ya so. Kuma 'yan uwa, muna ta ganin saƙonninku na fatan alkhairi, mu ma muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.